Jama'a, ina muku maraba da zuwa wannan gagarumin shiri tamu, wato Voice It with Asma, a inda zan dinga kawo muku labarai masu ilimantarwa, nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa. A yau za mu fara ne da labarin Kowa Ya Santa. A sha sauraro lafiya.
Mun haife ki, mun tarbiyyantar da ke, mun ilimantar da ke, yanzu kuma za ki zama bango a rayuwar waɗansu.
Taskira, asirin mai ɗaki.
Kowa Ya Santa. Episode 1 da episode 2.
Gida ne ɗan ƙarami ginin ƙasa mai zagaye da falai-falan koɗaɗɗen kwano a fuskar gidan. Ƙaramin ƙofar da aka yi domin shiga cikin gidan kuwa an masa murfi da wani tsohon buhun shinkafa da ya gaji da koɗewa da shan faci. Ɗan ƙaramin gidan na ɗauke da ɗakunan bacci uku da wani langalangan bayi a ta gefe, yayin da tsakar gidan ke ɗauke da wani makeken rijiya. Wata budurwa 'yar kimanin shekara 17 ce bakin rijiyar tana ta faman aikin jido ruwa, tana cika wani ƙatoton bambu. Sanye take da wata koriyar koɗaɗɗiyar atamfa duk ta jiƙe, kasan zani da ruwa. Aisha, maza ki gama ɗiban ruwan nan kafin in gama kwashe tuwon nan. Kin ga hadari ya fara haɗuwa a garin, ga dare kuma na yi. Wata baƙar dattijiya mai kimanin shekara 55 ta faɗi yayin da take cikin kicin ɗin da aka yi da langa-langa shi ma daidai setin rijiyar, tana kwashe tuwon masara a cikin tarin samiyoyin da ke gabanta. Ki zo ki je gidan Nafi Dillaliya, ki ce na ce ta ara min ₦1,000 cikin kuɗin zubin adashina, tunda ni ce zan kwasa adashin nan da sati 2 masu zuwa. Mama ta furta a hankali tana aikin kwashe tuwo. Ki ce na ce idan ba a samu dubun ba ko 500 ce ki amso. Kada ki kuskura ki dawo gidan nan babu kuɗin nan. Kin ga na gama kwashe tuwo, amma saboda rashin cefanen kayan miya ban yi miyar tuwon ba. Ga babanku tun da ya fita da azahar ya ishe ni da daɗin baki wai zai je nemo kuɗi, har yanzu babu amo ba sauti, amma an aika bawa garinsu. Ta furta tare da jan siririn tsaki. Yi maza ki sa hijabi kafin ruwan saman nan ya ɓarke. Ruwa ta zuba a cikin buta ta ɗauraye fuska da ƙafafunta. Ammi, bari in shafa vaseline in zo in tafi, Aisha ta faɗi yayin da ta nufi ɗakinsu. Aisha chocolate color ce mai ɗan haske, ita ba fara ba, ta ba baƙa ba, tana da ɗan tsawo ba can sosai ba. Haka ma zubin jikinta ba laifi, duk ta ba wata babba ba ce. Siffarta na budurci ya bayyana sosai, kusan in ce jikinta shi ya fi komai ɗaukan hankali a zubin halittarta. Tana da kirar kalangu mai tsada, ga shafaffen cikinta da ya ƙara bayyana sirrin kyawunta mai sanyi. Aisha mace ce mai sanyin kyau. Farin hijab ta saka akan riga da siket ɗin da ta sauya bayan ta shafa mai a fuskarta da farar hoda mai arha da man baki akan madaidaicin cute lips ɗinta. Fitowa ta yi da sauri tana faɗin, Mama bari in hanzari, dare na ƙara yi, ban san me yasa nake jin faɗuwar gaba ba. Kudan garin akwai hadari ni oho, ta furta yayin da fuskarta ya ɗan sauya, alaman she's having a very bad feeling akan fitan da za ta yi. To a ci kwaikwai, ki tsaya surutun banza har ruwan ya sauko. Maza ki hanzarta, idan an samu kuɗin ki biya gidan kayan miya ki man cefanen miyar kuɓewa busassa. Mama ta faɗi yayin da Aisha ke ta faman buga sauri har ta bar gidan. Tafiyar kusan minti 10 ce ta sada ta da gidan dillaliya. Cikin rashin sa'a da ƙyar dillaliyar ta iya bata 200. Shi ma sai da Aisha ta yi ta faman mata magiya. Ganin an fara yayyafi ya sa dillaliyar ta bata 200 ba don ranta ya so ba, sai don sanin taurin kai irin na Aisha. Ta san Aisha ba za ta taɓa barin gidan ba sai da kuɗin. Hakan ya sa ta bata. Tana ƙara mata kashedi akan ta biya nan da kwana 2 ko kuma ta yi musu takakiya har gida. Sauri take har tana haɗawa da ɗan gudu, ga wata guguwar iska da ake mai ƙarfin gaske. Jama'an gari kowa na ta kansa, kowa ke shigewa gidansa domin samun mafaka ganin irin hadarin da ya baki a sama. Ruwa mai ƙarfin gaske ne ya keto da ƙarfi, tuni Aisha ta ƙara ƙarfin gudunta, addu'a ɗauke a bakinta. Bata ko damu da sanyin ruwan da ke ratsa ta ba, sai maƙyarƙyatan sanyi take tana ƙara gudu. Burinta ɗaya, ta ganta cikin layinsu ta yi wa mama cefanen kayan miya. Ita kanta ba ƙaramin yunwa take ji ba, rabonta da abinci tun karin kokon safe. Daidai wajen dutsen ranji ta bi, inda shine asalin shortcut ɗin komawar ta gida. Jaraf! Ta ji an damƙo mata hannu.
Sanye yake cikin rigar ruwa yellow color, kansa rufe da hulan rigar ruwan. Duk da duhun da ya mamaye sararin samaniya bai hana ta hango fuskarsa ba da siririn dogon hancinsa. Uwa uba idanuwansa suna kama da na mage, wanda ya sa ta sakin dogon salati cikin rawan jiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta furta haɗe da buɗe dukkan muryarta da Allah ya yi mata, kwarara ihu mai ƙarfi, tana ƙoƙarin ƙwace hannunta da ya riƙe tsam cikin hannunsa, yana ƙare mata kallo mai tattare da wasu ma'anar da shi kaɗai ya san su. Shhh, kafin in dagargaza kanki da harsashin nan, ya daka mata tsawa da ta sa Aisha riƙe bakinta da ɗayan hannunta. Kin san namiji? Ya jeho mata tambayar da ta sa ta sakin fitsari mai ɗumin gaske saboda matuƙar razana da ta yi. Kanta ta hau girgiza masa cike da tsoro, hawaye na wanke fuskarta, a jiƙe take sharkaf da hawaye da kuma fitsari ga kuma ruwan sama. Aiko yau zan farke ki, ya furta cikin wani irin sauti mai amo mai nuna alamar ba wasa cikin maganarsa. Ihu ta saki a razane, kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci zallan tashin hankalin da take ciki yayin da jikinta ko'ina ya ɗauki rawa sosai. Ta juya cikin hanzari tana shirin rugawa. Tsaf ya sunkuce ta da hannu biyu kamar ya ɗauki ƙaramar yarinya. Aisha kuwa ganin kuka da ihu ba mafita ba ne a gare ta, ya sa ta tattaro sauran jarumtan da ya rage mata. Idanunta ko iya buɗe su sosai ba ta yi saboda kuka. Hannuwanta ta kai gadon bayansa tana bugun bayansa. Ta buɗe bakinta cikin sautin muryar kuka sosai, a rarrabe ta hau faɗin, don Allah, kada ka sa na zama abin kunya, ka cece ni, ba ni da gatan da ya wuce Allah. Dan darajarsa, kada ka yaye min hijabin mutuncina. Don girman Allah, ka bar ni da mutuncina bawan Allah. Kada ka goga ma rayuwata baƙin fenti da ba zai taɓa goguwa ba har zuwa bayana. Ka tausaya ma iyayena. Kada ka rushe masu ginin tarbiyyar da suka yi shekara da shekaru suna bani. Don darajar Allah, kana da mata ko ƙanwa, za ka haifi ‘ya mace. Ya za ka ji idan hakan ya faru da su? Kuka take kamar ranta zai fita, shi ko baya bin ko ta kanta, sai dai duk kalmar da take furta masa yana tasiri a jikinsa. Ta wani fannin yana son canza ra'ayinsa, amma shaiɗan na ƙara ruruta masa wutan sha'awarta a zuciyarsa. Jin tudun ƙirjinta a jikinsa kawai ya ƙara tsimasa. Sai da ya shiga da ita wani ɗan ƙaramin lungu ta wurin duwatsun, yana shirin kwantar da ita. Ganin za ta ɓata masa lokaci ne ya sa shi ajiye ta da ƙarfin tuwo, ya ɓamɓaro ta daga jikinsa da ta maƙalƙale masa. Ya dire ta a ƙasa. Yunƙurin guduwa ta ƙara yi a karo na biyu, ya sa mata ƙafarsa ta hagu ya taɗiye ta. Tuni ta saki wani razanannen ihun azaban faɗuwan da ta yi a kan dutse, yayin da bakinta da hancinta suka hau bulbulan jini, ruwan sama na wankewa. Lokaci ɗaya ya sa hannunsa cikin aljihun rigan ruwan da ke jikinsa ya fito da wata baƙar leda. Aisha na kwance a ƙasa, ƙafarsa guda sanye da makeken takalminsa kambas ya take mata kai da shi. Sai sakin ajiyar zuciyar wahala take yi. Zuwa yanzu ta gama sadakarwa, kashe ta kawai zai yi. Ba abin da take sai kiran sunan Allah cikin ranta. Ta gama cire rai daga rayuwa, ganin irin rashin imanin da mutumin yake shirin mata. Hancinta mai zub da jini ya shaƙa ma wani abu cikin farin ƙyallen da ya kulle a bakin ledarsa. Ɗef kake ji, idanuwanta suka fara rufewa. Ruwan sama na dukan jikinta da ya sake sosai. Ɗaukar ta yayi cikin rashin imani ya maida ta lungu sosai mai ɗauke da ɗan rumfa a ta gefen dutsen. Ya hau tuɓe kayan jikinsa. Duk da uban ruwan saman da ake faman zubawa, feshin ruwan na huro su sama-sama. O Aisha, Allah dai ya kyauta. Wai gidan uban wa kika aike ta haka ana neman ƙarfe 10 dare ba yarinya ba alamar yarinya? Bayan na miki kashedi akan ki daina aiken Aisha da daddare, ko ma menene a dinga haƙura ana aiken maza. Baba ya furta cike da bacin rai, yana kallon mama da take faman kwaɗaita musu tuwon masaran da ta tuƙa wacce ba ta da miya. Sai aikin murmursa magin reko take yi tana barbaɗa ma tuwon da ta yanyanka. Wai ba da ke nike magana ba? Ke ta abinci kike ana faman zuba ruwan sama, diyarki mace na waje? Baba ya furta cike da takaicin yadda uwar bata damu da rashin dawowar Aisha ba. Yo malam, ina ce ba yanzu ruwan ya fara tsagaitawa ba, ko so kake in bi ta gidan dillaliyar ne? Duk wane ne ya ja? Ka yi tafiyar ka bar gida ba wani cefa ne? Ta ya kake so mu ci abinci? Yanzu kuma don na aiki yarinya ciyo mana bashi shine ya zama tashin hankali?
Duk abin da mutum zai yi cikin gidan nan ba a taɓa yaba masa. In kana so ga kwaɗan tuwon nan ka zauna ka ci, in ko ba ka zama dama babu sisinka a ciki, ya ma ƙara mana auki. Aisha ba yarinya bace, za ta dawo. In dai kai kana wa girman Allah ka tashi man a tsakiyar kai in ci abinci, kada ka sa ya yaji ya shaƙe ni. In ji mama kenan. Oh, mama ho, bata san abin da ya faru da ɗiyarta ba. To, bari mu ci gaba. Mama ta furta tana motsa kwaɗan tuwon da ya sha man gyaɗa da yajin daddawa. Da buƙata a hannunta ta kai baki, tuni ta hau girgiza kai alamar magin yaji yadda take son shi. Allah ya shirya ki Habiba, ban san yaushe zaki daina halinki ba. Ya faɗi yana shirin fita ɗakin mama, ita ko sai su da hannunta take yi, masifa na cinta a ciki. Ka faɗi abin da ke ranka, na san tsine min kake a ranka, ka fake da neman min shirya a baki. To amin idan har da gaske kake. Assalamu alaikum. Sallamar yayan Aisha ne ya katse rikicin su mama. Amsawa baba ya yi ganin babu Aishar a bayansa, cike da tashin hankali ya kalle shi. Abba, ina ‘yar uwar taka take? Wallahi baba na je gidan sun ce ta bar gidan tun da aka fara yayyafi. Dogon salati baba ya ja yayin da ya shuri takalmansa ya yi waje cikin tashin hankali. Sai lokacin maman ta ji kwaɗan tuwon da ta tasa a gabanta, tana faman ci yana shirin shaƙe ta. Cikin hanzari ta miƙe, jikinta na mugun rawa yayin da take jin faɗuwar gaba mai tsanani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta furta, tana goge hannuwanta mai ɗauke da mai da yajin tuwon a gefen zaninta. Allah ka tsare min Aisha duk inda take. Amin. Babu inda baba da Abba ba su duba ba, babu ita ba alamarta. Har misalin ƙarfe 11 dare gari ya yi tsit. Cikin ikon Allah sai ga NEPA sun maido wutar lantarki, dama da torchlight suke aikin haskawa.
Kamar yadda kuka sani, ina son girki. Na fara girki tun ina shekara 7. Hakika ina son dambun tsaki, musamman in ya ji gyaɗa da kuma zogale. Haka zalika, ƙwarewa ta ce ta sa na ci gwagwarmayar gasar Muna Ƙwarya. Taskira asirin mai ɗaki. Sunana Anisa Lawal.
Kowa ya santa episode 2. Ƙara zagaye dutsen ranjin suka yi a karo na babu adadi. Babu motsin komai gurin sai jefi-jefin mutane masu ɗan wucewa ta wurin. Baba, me zai hana mu ɗan hau saman dutsen? Tunda babu inda ba mu duba ba, ba a ganta ba. Duk gidan da muka san za ta je, ba ta nan, duk da ba wani ƙawaye ne da ita ba. Aisha ba ta zuwa gidan kowa. Abba ya furta yana shirin fara hawa dakalin dutsunan marasa tudu sosai. To, mu je mu gani, zuwa yanzu lamarin nan ya fara bani tsoro. Cewar baba wanda idanunsa suka yi jajajir saboda tashin hankalin da yake ciki. Kwance take a sume a wurin kamar matacciya, gaban rigar jikinta a farke. Tun da ya gama abin da zai yi da ita, ya miƙe yana shirin tafiya. Ganin irin sanyin da ake yi a gari ya sa shi jin ba zai iya tafiya ya bar ta ba kaya ba. Kamar da wasa, ya dawo ya sa mata kaya cikin sauri-sauri. Da ya gama sai da ya ɗauki minti 2 yana nazarin fuskarta cikin hasken farin wata. A zuciyarsa yana yaba wa irin baiwa da ni'imar da ya ji a tattare da ita. Ya san mata ba adadi, manya da yara, sai dai bai taɓa jin kwatankwacin baiwar da ya ji a tare da 'yar ƙaramar yarinyar nan ba. Da ƙyar ya iya daina kallonta. Cikin hanzari ya bar wurin bayan ya ajiye kuɗaɗe masu yawa a gefen kanta. Dubu-dubu ce rafa-rafa har biyu ya dire mata. Faɗin tashin hankalin da baba ya shiga ganin ɗiyarsa mace kwance shame-shame a lungu cikin tsakiyar dare bai yiwuwa. Ji ya yi ƙafafunsa sun kasa ɗaukarsa. Dukawa ya yi gurin ya saki kuka mai ciwo yana takaicin kansa da baƙin cikin talaucinsa da kuma mutuwar zuciya irin tasa da ta hana shi tsayawa 100% ya ciyar da iyalinsa. Gashi ta sanadiyan cin bashi an rusa rayuwar 'yar ƙaramar ɗiyarsa. Kuka sosai Abba ke yi cikin rawan jiki ya nufa gurinta, ya taɓa ta yana shirin ɗaukar ta. Bari in goya ta Abba, mu je gida, da alama ma ta rasu. Baba ya faɗi
Yana share hawayen da ke ƙeto masa. Ya Allah, duk wanda ya miki abin nan, ka hana sa kwanciyar hankali tun daga ranar yau. Allah, yadda ya musguna mana, ya tozarta rayuwarmu da na kimtsatsiyar baiwarka. Allah, kada ka bar shi ya yi bacci, ka sa mishi rashin kwanciyar hankali har abada. Baba ya furta yana ƙoƙarin dukawa domin ya ɗauke ta. Abba ne ya yi saurin ɗaukanta. Gefen ƙafarta kuwa jini ne busasshe a kwance, duk ta ɓata jikinta. Ina ji tana ɗan numfashi kaɗan-kaɗan, bari dai in goya ta. Baba ya tashi ɗaukanta ya sa ta a bayansa. Da suka ɗauke ta sai idonsu ya sauka kan timin kuɗin da aka ajiye gefenta. Takaici ya sa baba dukawa yana ƙara fashewa da kuka. Ba komai, saboda baƙin talauci ya sa aka yi miki haka Aisha? Wato mu ne mayun kuɗi? Mun sai da mutuncinki shine aka biya mu? Ganin dare ne abu kaɗan zai jawo hankalin mutane gurin ya sa Abba ya yi jarumtar kwasan kuɗin cikin hanzari ya kamo hannun babansu. Mu je baba kafin jama'a su fargar. Mama ce ke faman kaiwa da kawowa tsakar gidan, hannuwanta guda biyu duka bisa kanta. Ji take kamar ta dinga ƙwarma ihu saboda tashin hankalin da take ciki. Har gidan dillaliyar ta je da kanta, ba inda bata je ba, ita ma hakan ya sa hankalin jama'ar unguwa tashi jin ba a ga Aisha ba. Don ma Allah ya sa dare ne da an fara shigo mata saboda gulma irin ta 'yan unguwarsu. Shigowar baba ne ta sa ta rugawa da gudu wajensu, ba su kalle ta ba, yayin da ita kanta ta rasa bakin magana saboda tashin hankalin da take ciki. Da za a auna jininta, da za a ga ya hau sosai. Tsakar ɗaki suka dire Aisha, baba kuwa dukawa ya yi cike da tausayin ɗiyar tasu, hawaye ɗaya na bin ɗaya, ya ma kasa magana. Abba ne yawa mama bayani sama-sama, sai faman girgiza kanta take kamar za ta zare. Neman hawaye ta yi ta rasa, sai yau ta tabbata da cewa kuka rahama ne. Zagaye ɗakin mama ke faman yi, hannuwanta duka biyun na bisa kanta, tana yi tana ɗan tsalle. Kasa daurewa ta yi, sai da ta ɗauki wani zanin a tafarta, ta toshe bakinta, ta buɗe murya, sannan ta ƙwarma ihu mai ƙarfi ko za ta ji sauƙin yadda ta ji ƙirjinta ya riƙe mata, kamar an ɗaura dutse a kai. Duk dabaran da suka sani sai da suka gwada mata. Da ƙyar da taimakon Allah ta farka a razane tana zabura. Don Allah ka yi haƙuri. Fuske-fuske take yi tana waige-waige, hakan ya sa mama zub da ƙwalla ta rungumo ta jikinta tare da sakin kuka mai cin rai. Aisha, ki yi haƙuri, Allah zai saka miki, ki yafe min aikenki da na yi cikin dare, duk da kin ce min baki son fitan. Ɗauke ta ki gyara ta, a san abin da za a yi, baba ya faɗi cikin rawar murya. Nan da nan ya bar ɗakin. Allah shi kyauta. Kwance yake a makeken gadonsa, room heater na faman aiki, ya yi shame-shame tun da ya dawo ya rasa kwanciyar hankalinsa. Babu abin da kunnuwansa ke ji sai sautin kukan Aisha. Oho, ya furta, haɗe da jan guntun tsaki. Mutum ya gaji ba zai samu bacci mai daɗi ba, sai tunanin wata banza nake. Duk yadda Haidar ya so rintsawa, ko ɓarawon bacci bai yi nasarar sace shi ba.
Look everywhere, look in different places. So many people winning all over the world. The time has come, the moment we've been fighting for. So many women winning all over the world. So stand up, 'cause you can, and you can. Be a leader in anywhere that you go. You are the spice, you are the seasoning. You got the recipe, you can be whatever you want. Yes, you are the flavor, as beautiful as the rainbow. You got the recipe, you can do whatever you want. You've got the recipe.
To jama'a, ƙarshen Kowa Ya Santa kenan episode 2. Sai mun haɗu nan gaba a inda ni Asma Gambo zan ci gaba muku da labarin. A huta lafiya.